Aka gaya Annabi alaihi salatu wassalam ga wata mata tana kwana sallah, tana wuni azumi, amma makotanta suna kuka da ita. Annabi ya ce ‘yan wuta ce, alaihi salatu wassalam. Me kai ta wuta? Ba rashin sallah ba, ba rashin azumi ba, cutar da makotanta da take yi ne kai ta wuta. Kuma aka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wata mata, ita kuma ba ta ma damu da nafila ba, farilla take yi, amma kuma zamanta da makota, zamanta da abokan aikinta, zamanta da al'umma, ana yaba mata mutuniyar kirki ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ce. Bayan Allah, khutuban mu tana bayani akan hali na gari jari. Duk mutumin da Allah ya azurta shi da amana, ya azurta shi da gaskiya, ya azurta shi da cika alkawari, ya azurta shi da jarumta, ya azurta shi da tausayi, ya azurta shi da rahama, ya azurta shi da girmama na sama, ya azurta shi da tausayawa na ƙasa, ya wato ɗaukaka shi da martaba shi da samun halaye da ɗabi'u masu kyau, to Allah ya gama masa arziki. Mafi girman abin da Allah ta'ala yake bayarwa, wanda da shi ake tallata komai, kuma da shi ake samun komai, kuma rashinsa ke sa a rasa komai, shine hali na gari. Domin atta annabawa da Allah ta'ala ke aikowa, abin da suke fara shahara da shi kafin su fara wa'azi ga jama'a shine mutanen kirki ne masu hali na gari. Da ba dan wannan ba, da ba za a karɓi wa'azinsu ba, ba za a karɓi shari'a daga gare su ba. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo kafin ya fara wa'azi sai da ya ce wa mutanen garin, me nake a gurinku? Suka ce mai gaskiya amintacce. Da bai samu wannan shaidar ba, to da an yi wa'azin ba za su karɓa ba. Da bai zama mai amana ba, bai zama mai gaskiya ba, bai zama mutumin kirki ba, bai yi kyakkyawan mu'amala da su ba, da an yace musu ku zo ku bi gaskiya, sha su kai din. Kuma za ka ga tasirin wannan, duk lokacin da kake ba da umarni a yi abu, mutane sukan fara kallon ka su ga to kai ya kake tukunna. In ka ce a yi gaskiya, sai a fara kallon ka kai mai gaskiyan ne. In ka ce a riƙe amana, sai a fara kallon ka kai mai amanan ne. In ka ce a yi kirki, sai a kalle ka kai mai kirkin ne. Saboda hali na gari shine addinin gaba ɗaya. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya aiko ni ne domin in koyawa mutane, in cikawa mutane ɗabi'u masu kyau. Kuma Allah ya bebe shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai ɗin nan kana kan ɗabi'u masu kyau, masu girma, masu daraja. An tambayi Nana Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam shine Qur'ani. Ma'ana ka karanta Qur'ani, duk wata aya da ka tarar ta yabi wani kirki, to Annabi alaihi salatu wassalam shi yafi kowa wannan kirkin. Duk wata aya da kaga ta hani ai bar wani abu, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shine gaba wajen hannuwa. Duk wani yabo da kaji an wa wani mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai rahama, mai adalci, mai san jama'a, mai kaza, mai kaza, to waɗannan ɗabi'un duka su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne in koya muku ɗabi'u masu kyau. Wani zaga Allah azurta shi da yin sallah a cikin jam'i, da yin azumi na nafila har da na farilla, amma sai kaga wani ɗabi'a ɗaya mara kyau sai ta lalata shi a wajen jama'a. Ta ce duk sallarsa ai maciyin amana ne, duk sallarsa ai maƙaryaci ne, duk sallarsa ai ba shi da amana, duk sallarsa ai baya cika alƙawari. Wannan sai ya masa dameji duk da wancan matsayin da yake da shi tsakaninsa da Allah. Shi yasa aka gaya Annabi alaihi salatu wassalam ga wata mata tana kwana sallah, tana wuni azumi, amma makotanta suna kuka da ita. Annabi ya ce ‘yan wuta ce, alaihi salatu wassalam. Me kai ta wuta? Ba rashin sallah ba, ba rashin azumi ba, cutar da makotanta da take yi ne kai ta wuta. Kuma aka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wata mata, ita kuma ba ta ma damu da nafila ba, farilla take yi, amma kuma zamanta da makota, zamanta da abokan aikinta, zamanta da al'umma, ana yaba mata mutuniyar kirki ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ce. Wata rana Sayyidina Umar ya gaya ma wani wakilinsa, ka je ka nemo min mutumin kirki, zan bashi wani babban mukami. Sai mutumin ya tafi ya yi ta nazari, to wa zan samo kenan? Sai ya zo masallaci yana duba waye ɗan sawun gaba, waye baya makara, waye yake zuwa da wuri, waye raka a farko ba ta wuce shi. Sai aka nuna masa ga wani mutum can, shi kullum kafin a kira sallah yana masallaci, kuma sai kowa ya fita ya bar shi. Sai ce an samu mutumin kirki. Sai kwafi sunansa da adres ɗinsa, ya karɓi CV ɗinsa, sai ya kai wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya duba CV ya ga sallah aka yabe shi da ita, sai ce ina ragowan abubuwan, ai ba limami zamu naɗa shi. Ka taɓa yin mu'amala ta kuɗi da shi an wanye lafiya? Yace a'a. Ka auri yarsa ko ka auren masa, ka ga mutumin kirki ne a wajen surukuta? Yace a'a. Yace kun yi wata doguwar tafiya da shi wanda a nan ne haƙiƙanin halin mutum yake bayyana, yana da kirki zaka gane.
In yana da faɗa zaka gane, in yana da haƙuri zaka gane, in wanda za a yi rigima da shi ne zaka gane. Ya ce ba mu taɓa wata tafiya da shi ba. Ya ce to baka samo min mutumin da nake so ba. Ya ce wanda za a sa harkar jama'a sai an auna shi da mu'amalarsa da jama'a. Wannan mu'amalarsa ce da Allah. Wani zai iya kyautata mu'amalarsa da Allah kuma ya munana mu'amalarsa da mutane. Me yasa aka ce in zaka ba mutum auren yakka ka bincika addininsa daban, ka bincika halayensa daban? Za a takun manta radauna dinahu wa khuluquhu. To ai khuluqu yana cikin addini, amma me yasa aka ware khuluqu? To da zaka samu wani ya riƙe addini kankan amma bai riƙe halaye masu kyau kankan ba. Wani kuma ya riƙe halaye masu kyau kankan amma bai riƙe addini kankan ba. To duka wannan ba wanda za a ba aure. Sai wanda aka ga ya riƙe addini sannan ya riƙe halaye na gari. Ya san mutuncin matar da za a bashi, ya san darajarta, ya san ƙimarta, ya san ƙimar iyayenta, ya san yadda ya auro ta, ya san amana da aka bashi. Zai yi yadda zai ga ta ci abinci, ta sha ruwa, ta samu sutura, ta samu security, ta samu ilimi, ya kula da lafiyarta, ya tausasa mata, ya mutunta ta, ya daraja ta, ya riƙe ta har abada. Duk wannan hali ne zai nuna. Saboda haka halaye na gari su ne tushe wajen cin nasarar al'umma. Idan mutum halayensa masu kyau suka rushe, to kuma ko da mu'amalarsa da Allah tana da kyau, wannan ma tana iya rushewa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce halaye na gari yana cikin dalilan da ke sa mutum ya shiga aljanna kai tsaye. Ya ce na lamunce da samun gida a ƙasan aljanna, fulo na aljanna na farko, ga wanda baya jayayya ko yana da gaskiya. Jayayya tana haɗa gaba, tana haɗa ƙiyayya, tana fusata zuciya, tana ta farfasa hali. Daga jayayya ake fara maganganu masu zafi, kai zage-zage, kai fitintunu, ya kai rigingimu, har ya kai sare-sare da ƙone-ƙone da tashin hankali. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na lamunce samun gida a ƙasan aljanna ga duk wanda baya jayayya. Ko kai kake da gaskiya aka ce a zo a yi jayayya, a zo a yi rigima, a zo a yi gardama, a zo a yi daru, ka ce a'a. Ya ce na kuma lamunce samun gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya, ko da kuwa a wasa ne, ko da wasa. Kada mutum ya mai da ƙarya ta zama ɗabi'arsa ko ta zama al'adarsa. To wanda ya riƙe gaskiya, ya ƙyamaci ƙarya, ya guji ƙarya, ko kakaci ake baya son ya saka ƙarya a ciki. To wannan mutumin na lamunce masa samun aljanna a tsakiyar aljannar. Ya ce na uku, na lamunce aljanna can can ƙoli ƙolin aljanna kuma ga wanda halayensa suka zama masu kyau, ɗabi'unsa suka zama masu kyau, nagartarsa ta zama mai kyau. Nan an tambayi Annabi alaihi salatu wasalam menene ya fi saurin kai mutane aljanna? Ya ce tsoron Allah da halaye masu kyau. Aka ce to menene ya fi gaggawar kai mutane wuta? Ya ce bakinsu da gabansu, abinda za su faɗa da bakinsu da abinda za su aiwatar da gabansu. Sannan za mu ga Allah ta'ala ya ce mana yana son masu taƙawa, yana son masu tsarki, yana son masu kyautatawa, yana son masu haƙuri, yana son masu adalci, yana son kaza. Duk waɗannan saboda halayensu ne Allah ta'ala yake son su. Kuma an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wa Allah ya fi so a cikin bayinsa? Ya ce wanda ya fi kyawawan halaye. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ni ma wanda na fi so a cikin ku gaba ɗaya al'ummata, wanda ni na fi son sa. Ka san kana son Annabi, Annabi yana son ka, shi ake so. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda na fi so ni kuma a cikin ku, wanda kuma zai fi kusa da ni ranar alkiyama, shine wanda halinsa ya fi kyau, mai kyan hali shine ya fi kusa da ni. Sannan an zo awo bayan tauhidi da sallah, babu wani abu da yake cika sikelin mutum ya ji yayi nauyi kama a ce halayensa da ɗabi'unsa masu kyau ne. Babu wani abu mai nauyi akan sikeli in an zo awo ranar alkiyama kamar kyawawan halaye. Kuma ya ce mumini yakan riski darajar wanda ya kwana yana sallah, ya riski darajar wanda ya wuni yana azumi saboda kyan halinsa kawai. An masa shaida mai gaskiya ne, an masa shaida mai amana ne, an masa shaida mai nagarta ne, an masa shaida ba mugu ba ne, ba azzalimi ba ne, ba macuci ba ne, ba mai ƙeta ba ne, ba mai sharri ba ne, ba mai sanya dankwafar da wasu ba ne, mai sanya ɗago mutane ne. In a ofis yake kullum zuciyarsa a buɗe take, in a malanta yake zuciyarsa a buɗe take, in shugabanci yake, in kasuwanci yake, in sana'a yake, renon yara yake su taso su fi shi, renon wasu yake su taso su wuce shi. Burinsa ka ci gaba, ka samu nasara a rayuwarka. In kai kuskure ya gyara maka, in ka ya gyara maka, sai in ka faɗi ya tashe ka, in ka kasa ya faɗakar da kai, in bai kai ba ya cika maka, don kai ma ka kai labari. To wannan ɗabi'un su ne waɗanda za ka ga ana sha'awa, ana ƙaunar, ana yaban, ana kuma son masu su. Kuma ya ce haƙiƙa musulmi wanda yake datacce yakan riski darajar Mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare, yana karanta ayoyin Allah saboda kyawawan halayensa. Me ya ce? Mafi cikar mumini a cikin imani shine wanda ya fi hali mai kyau. Sannan zaɓaɓɓunku, nagartattunku su ne waɗanda suke nagartattu a wajen iyalinsu. Duk irin halinka mai kyau a waje, in baka kwatanta irin wannan halin mai kyau ga iyalinka, to ana ɗaukanka a matsayin wanda bai kai labari ba. Da ka ya uwa, mu'amalar mu a tsakaninmu ta zamantakewa wacce ta fara tun daga mu da Allah da ya halicce mu. Allah da ya halicce mu ma akwai mu'amalar da za mu yi da shi ta nuna muna nuna masa halin mu masu kyau ne, ta hanyar gasgata duk wani labari da Allah ta'ala ya bayar kai tsaye a cikin Alƙur'ani ko ya bayar da shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan labari in ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, to wajibinmu ne mu gasgata wannan labarin, ko mun gane ko ba mu gane ba, mu ce kullum min indi rabbina. Sannan na biyu, karɓar hukunce-hukuncen Allah da zartarwa. In aka ce Allah ne ya ce a yi, to zuciyarka ta karɓa. Allah ne ya ce a bari, zuciyarka ta karɓa. Idan Allah ya baka, yi godiya, alama halin. Idan Allah bai baka ba, ka yi haƙuri, ka duba abin da ya baka bai ba wasu ba, wannan alama ce ta halin mai kyau. In ka yi wa Allah laifi, ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba, ya nuna ɗabi'arka tana da kyau. Sannan kuma idan Allah ya jarabce ka da wata ƙaddara wacce bata yi maka daɗi ba, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka koma ga Allah, ka yadda da hukuncin da Allah yi. Sannan ɗabi'arka da mu'amalarka da mutane ita kuma ta ƙunsa cikin uku. Farko, ka cutar da kowa, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku kiyaye wa juna jini, kiyaye wa juna mutunci, kiyaye wa juna dukiya. Ba ruwanka da jinin wani, ba ruwanka da dukiyar wani, ba ruwanka da cin mutuncin wani. Allah baya yafa waɗannan abubuwan guda uku sai kun yi shari'a da mai abin, mai jini da mai dukiya da mai mutunci. In ka san akwai waɗannan uku a kanka, to ka nemi sulhu da maslaha tsakaninka da wanda yake binka jini ko yake binka dukiya ko ka ci masa mutunci. Da wannan ne al'ummar musulmi za mu zauna lafiya, mu'amalan mu tsakaninmu da kanmu ta kyau, tsakaninmu da Allah da ya halicce mu ta kyau, tsakaninmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da matanmu da maƙotanmu da danginmu da musulmi da ma duk wanda ba musulmi ba. Domin an fi so ma wata ran ka nuna wa wanda ba musulmi ba kai musulmi ne. In shi ba musulmi ba ne, to ka nuna masa kai musulmi ne. Kakka kuskura ka ci amanarsa, domin kana tallata masa mummuna abu ne. Kakka yi masa ƙarya, kakka ci amanarsa, kakka saba masa alƙawari, kakka nuna masa rashin tausayi ko rashin adalci, sawa'un a gurin aiki ne ko a cikin mu'amala ne ko kuma haɗuwa kuka yi da shi ko a hanya. In ba musulmi ba ne shi, to kai ka nuna masa kai musulmi ne. In bai da lafiya, kuna makotaka, ka je ka duba shi. In yana jin yunwa, in gwa abinci. In yana jin kishirwa, in gwa ruwa. In an masa rasuwa, ka je kai masa sori. In ya samu asara, ka je kai masa taya shi bakin ciki. In ya samu ci gaba, ka taya shi farin ciki. Musulunci da ya yarda da wannan mu'amalar, ya buɗe ƙofa saboda a tallata musulunci da halaye masu kyau, ya fi a tallata shi da fatan baki. Don haka yan uwa musulmi, mu gode wa Allah bisa ni'imar musulunci, mu gode wa Allah bisa ni'imar kasancewa macin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gode wa Allah bisa ni'imar lafiya, mu gode wa Allah a duk inda muke wurin aikin mu da mu'amalar mu da zamantakewar mu. Allah ya mana albarka ya ba mu dacewa. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahul bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abqan ma abqaitana, واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقوموا لصلاتكم يرحم.